Labaran ka da na ƙetare.
Tuna cikin labaran za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutane 15 bayan da wani mutum ya cinna masa ta wuta nan Kano. Ministar mata ta janye karar da ta kai shugaban majalisar dokokin jihar Naja kan shirinsa na aurar da wasu 'yan mata marayu. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta ja kunnen 'yan Najeriya kan sayan layukan waya da aka yi rajista da sunan wasu. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ta hana Isra'ila ci gaba da kai farmaki zirin Gaza. Mai sauran, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Juma'a 9 ga watan Zulkida shekara ta 1445 bayan hijirar fiyen halitta. Daidai kenan da 17 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ne ta bayyana fargabar yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a wasu ƙananan hukumomi 14 daga cikin 44 da ake da su a nan jihar Kano. Bayan irin wannan gargaɗi da hukumar ta yi a shekarar 2023, sama da mutane 33,000 ne suka gamu da ibtila'in ambaliyar ruwa bara tare da salwantar da dukiya ta biliyoyin naira da kuma rayukan jama'a. A rahotonmu na musamman wannan mako, wakilin Caleb Jacob ya haɗa mana ya yi duba kan irin shirin da jami'a wato jama'ar Kano suka yi gabanin tunkarar damunar bana domin dai daƙile afkuwar ambaliyar ruwa a wannan shekara. Gare ci gaban rahoton daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Kamar yadda aka saba, NiMet ta sake fitar da sanarwa da ta saba fitarwa duk shekara-shekara. Kamar yadda aka saba, NiMet ta sake fitar da sanarwar da take fitarwa shekara-shekara, inda ta bayyana cewa ƙananan hukumomi guda 14 ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a Kano. Ta bayyana sunan ƙananan hukumomin da suka hada da ƙaramar hukumar Tofa, Kabo, Madobi, sai ƙaramar hukumar Garin Malam da Bebeji da Rano, da kuma ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sauran sun hada da ƙaramar hukumar Warawa da Wudil, Sumaila da Ajingi, da ƙaramar hukumar Kura da kuma ƙaramar hukumar Dala. Duk da cewa waɗannan ƙananan hukumomi ba a cikin birni suke ba, wasu yankuna na birni irin su titin Zungeru, Zuro da Kano Line, da titin Jakara da kuma na Kurmi har ma da Fage, da kuma titin Ƙofar Nasarawa kan fuskanci ambaliyar ruwa a duk shekara. Domin kiyaye faruwar ambaliyar ruwan a bana, shugaban kwamitin ayyuka na ƙungiyoyin sa kai na Kano ta Tsakiya, Alhaji Ibrahim Garba Aminu Ƙofar Na'isa, ya ce tare da haɗin gwiwar gwamnatin jiha sun tsara dabarun share manyan magudanan ruwa da ke ƙananan hukumomi guda takwas da ke birni.
Don tsabtace Kano da yashe magudanan ruwa, lokal gamman ɗin nan takwas ta kansu za a fara. Kashi na biyu a tafi shauran ƙananan hukumomi cikon 36 wanda za a yi a kowace hedikwatar ƙaramar hukuma.
Su ma mazauna Kwakwaci da kan titin Egbe sun ɗauki gabarar gyaran magudanar ruwansu. Da Mrs. Ekene Dilichukwu na cikin waɗanda suka tashi tsaye domin daƙile faruwar matsalar a bana.
Ruwan yana matuƙar damun mu, sannan ga shara tana toshe magudanar ruwa. Ruwan baya wucewa sosai, amma dai gara yanzu da da.
Mun yi iya abin da za mu iya, mukan yi ƙoƙari wajen ƙone sharar saboda idan ruwa ya zo ya wanke tafi da ita gaba ɗaya. Sannan mun yi kira ga gwamnati domin ta taimaka a ɗebe sharar, amma kuma har yanzu sun ce za su zo, za su zo, ba su zo ba.
A shekara ta 2022 da kuma shekara ta 2023, ruwan sama kamar da bakin kwarya ya mamaye kan titin Kwakwaci ta hanyar zuwa Zungeru, inda wata gada ta kusa yankewa sakamakon toshewar shara. Don kaucewa faruwar lamarin, al'ummar yankin sun kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin Chinedu Godson domin share magudanar ruwan. Gadasan ya ce sun fara aiki ne da mutane biyu, amma daga bisani suka samu tallafi daga shugabannin yankin. Sai dai ya nuna rashin jin daɗinsa ga masu zubar da shara da ke daƙile ƙoƙarinsu. Hakan ta sa ya buƙaci hukumar kula da tsaftar muhalli da kwashe shara na Masab da ta gaggauta kwashe sharar da ke yankin.
Da wannan ruwa ya zo a nan Kwakwaci, in ba yi wannan aiki ba zai yi mutane barna na gidansu, kuma ga ruwa kuma yana shiga gidan mutane nan, kuma ga wannan kuma in da wannan in ba kwashe wannan ba zai iya zama matsala. Muna gode, muna ga abin da Suna yi a Kano, muna gode musu kuma da ranar da za su zo za mu gode musu kuma mu yi hotuna mu yi murna.
Da yake mayar da martani, mataimakin manajan darakta na REMASAB Muktar Hassan ya yaba da ƙoƙarin al'ummar yankin, kana ya yi alƙawarin rubanya ayyukansu na mako.
Insha Allah sati mai zuwa tana da cikin shara da za mu sata a cikin jadawalin wannan sati. To Allah da wannan shekara mun shirya da gaske, kuma mai girma gwamna ya taimaka wajen sai wani kayan aiki, kuma na ci gaba da sa domin mu ga duk abin da ya kamata mu yi mun kwashe wannan shara da ke cikin magudanar ruwan mu da aka zama.
Hassan ya ce sauran yankuna ma sun buƙaci a kwashe sharar da suka tara, yana mai jaddada ƙwarin gwiwarsa kan shirin da Kano ta yi wa daminar bana. Baya ga Kano, bayanan NIMET ya nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 35,870,100 ne ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a bana. Sai dai kwamishinan muhalli na Kano Nasiru Sule Garo, ta bakin daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar Ismaila Gwammaja, ya ce gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace wajen kawar da shara da kuma wayar da kan al'umma domin ganin ba a fuskanci ambaliyar ruwa a bana ba.
Kamar da aka farta shi, in Allah da mu a nan jihar Kano ba zai faru ba. Wannan ma wata ɗan bace ko manuniya da take nuna irin ƙoƙarin gwamnati, ga kuma yadda gwamnati take gyaran shi kansa kwatoci, yadda ake kwashe su, da wani shiri ko gangami da gwamnati take duk shekara na kwashe manya-manyan kwatoci.
A nasa ɓangaren, sakataren zattaswa na hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano Isyaku Abdullahi Kubaraci ya bayyana damuwarsa kan wasu da ke komawa yankunan da ake fama da ambaliyar ruwa duk da gargaɗin da gwamnati ta yi musu.
Muna kira ga mutane, muna jan kunni cewa wanda suka san suna bakin gurin da ruwa yake wucewa, don Allah su yi ƙoƙari su bar guraren, domin gwamnati ma ta nuna cewa ta san da wannan kuma ta miƙe akan lamarin, har ta ba da a yashe kwatoci da kwalbatoci da guraren da kududdufai suka cika da sauransu, duk a yashe su ya zama an ruwa ya zo zai samu gurin wucewarsa.
Yayin da gwamnati ke gudanar da tarukan masu ruwa da tsaki domin tunkarar yanayin, ana sa ran sauran yankuna da ke fama da matsalar ambaliyar ruwa za su ƙara ƙaimi wajen kawar da dattin da ke makala a magudanan ruwa da kuma ɗaukar matakan da suka dace, kamar mazauna yankunan Kwakwaci da Egbe da sauransu. Hausawa dai na cewa tiyani mu gyara ya fi tiyani mu ɓata.
Ta gona kamar yadda Muhammad ɗauki da fassarar rahoton Caleb Jacob. A nan kuwa, rundunar sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 15 masallata a ƙauyen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Idan dai za a iya tunawa, ranar Larabar da ta gabata ne wani mutum ya sa masallacin wuta da ya kulle ƙofofin masallacin yayin da ake gudanar da sallan asubahi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hussaini Gumel, da yake zantawa da manema labarai a yau, ya ce kawo yanzu mutane 15 daga cikin 24 sun riga sun mutu. Rahotannin farko sun ce wani mutum ɗaya ya rasu sakamakon faruwar lamarin, amma daga baya adadin waɗanda suka mutu ya karu, yayin da sauran da suka jikkata suke karɓar kulawa a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke nan Kano. Gumel ya tabbatar da cewa 'yan sanda na ci gaba da gudanar da bincike akan wannan al'amari. Jihohi 21 daga cikin 36 na ƙasar nan za su ƙaddamar da kashi na biyu na rigakafin ƙwayar cutar dajin mahaifa da ake kira da papilloma, wanda za a fara daga rana 27 ga watan Mayun da muke ciki. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata takardar bayan taro da aka fitar jim kaɗan bayan kammala taron ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa wanda aka gabatar a Abuja. A cewar takardar bayan taron mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar gwamnoni, wanda kuma shine gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, ya ce ƙungiyar ta samu cikakken bayanin fara rigakafin daga babban jami'in lafiyar ta Dr. Ahmad Abdulwahab a watan Oktoban bara. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da shigar da rigakafin ƙwayar cutar a cikin tsarin gudanar da harkokin lafiya na ƙasa, inda ake sa ran za a yi wa 'yan mata miliyan 7.700 da ke tsakanin shekaru 9 zuwa 14 rigakafin ƙwayar cutar domin yaƙi da cutar dajin mahaifa a ƙasar nan. Ta wani labarin kuwa, ministan mata Uju Kennedy Ohanenye ta janye ƙarar da ta kai kakakin majalisar dokokin jihar Kogi Abdulmalik Sarkin Daji, biyo bayan shirinsa na aurar da wasu marayu 'yan mata guda 100 a mazaɓarsa. A hirarta da manema labarai, ministan ta bayyana cewar ma'aikatar haɗin gwiwa da shugaban majalisa da sarakunan gargajiya a jiha na kan binciken shekarun yaran da za a aurar domin gano ko sun cika shekarun yin aure. A cewar ta, ma'aikatar mata za ta mai da hankalinta wajen koyar da 'yan mata sana'o'i da sauran waɗanda matsalar tsaro ta shafe su a faɗin jihar. Ta ɓangaren tsaro kuwa, kwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewar sojoji sun halaka 'yan ta'adda kimanin guda 227.
tare da kuɓutar da mutane 253 da aka yi garkuwa da su sakamakon sumame-sumame daban-daban da ta kaddamar a ƙarshen makon jiya. Daraktan yaɗa labarai na shirkwata tsaro ta ƙasa, Manjo Janar Edward Buba, ya ce sojoji sun karɓo makamai har guda 231 tare da harsashin bindiga sama da 6,441. Ya ce bindigar da aka hakalaka sun ƙunshi mata wato guda 29, sai manyan mata 65 da kuma ƙananan yara 125, waɗanda suka miƙa wuya ga rundunar daga tsakanin 8 zuwa 14 ga watan da muke ciki. Har yanzu dai muna ɓangaren na tsaro, rundunar sojin ƙasar nan ta ayyana wani mutum mai suna Halilu Buzu a matsayin wanda take nema ruwa a jallo bayan da ya addabi jihar Zamfara da kewayenta. Buzu ya kasance dan asalin jamhuriyar Nijar, amma kuma yana ta'addanci a nan gida Najeriya. Daraktan yaɗa labaran rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya ce rikakken dan bindigar na zaune ne a dajin Subobo da ke karamar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Ya kuma ce Buzu yana da haramtaccen sansani na haƙar zinare a ƙawaye da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, inda yake da tarin yara masu yawan gaske domin masa aiki. Ya ƙara da cewar ɗan ta'addar ya yi shura wajen satar shanu da kuma yin safarar makamai daga ƙasar Libya. Wani mai fashin bakiya da al'amuran yau da kullum, Dr. Mansur Datti Rufa'i, ya ce gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin kwadago ba su nuna jajircewa da ya kamata ba wajen ganin an cimma matsaya game da ƙarin ƙanƙantar mafi albashi. Idan dai za a iya tunawa, ƙungiyoyin kwadago sun fice daga zaman tattaunawa akan yarjejeniyar mafi ƙanƙantar albashi da gwamnati da kuma gamayyar ƙungiyoyin ɓangarorin masu zaman kansu, biyo bayan abin da shugabannin ƙungiyar suka bayyana a matsayin tayin ban dariya da kuma gwamnati ta yi. To sai dai da yake mai da martani yayin da yake ganawa da wakilin Victor Christopher, Dr. Datti ya jaddada cewa naira 615,000 da ƙungiyar kwadago suka buƙaci a riƙa biya a matsayin mafi kankantar albashi ba abu ne mai yiwuwa ba, a daidai lokacin da kuma ya nuna rashin amincewarsu da ta yi naira 48,000 da gwamnatin tarayya ta yi. A cewar Datti, wajibi ne gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyoyin kwadago su sulhunta a tsakaninsu domin 'yan Najeriya. Yana mai cewa gazawar su na yin aiki tare zai ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin matsi.
Da gwamnati da su 'yan kwadago ma ba su ɗau harkar nan da gaske ba. Akwai abin da muke ce masa collective bargaining, kamar ciniki na yarjejeniya wacce za su cimma matsaya akan wani abu ne ya kamata su duba kuma su fuskanta kuma su cimma yarjejeniya akai abin da suke ganin cewa babu cuta babu cutarwa. To idan yanzu an bawa ma'aikaci mai ƙaramin ƙarfi naira 618,000, bai ma kamata ƙungiyar kwadago ta fito ta nuna maitatta a fili tana buƙatar naira 618,000 ba. Kamata ta kyala gwamnati ita ta nuna maitatta da wautarta a fili. Yanzu gashi nan abin da ya faru ya nuna ko wasan gauta ake yi mana.
Turin kuwa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi matuƙar ƙoƙarin gaske wajen gudanar da harkokin kuɗi a faɗin ƙasar nan. Shettima ya ba da misali da wani rahoto kan hada-hadar kuɗi na duniya da aka fitar, wanda ya nuna cewar tsarin tafiyar da bashin Najeriya na bisa kan tsari, wanda hakan ya ƙara da ƙwarin gwiwar da ake da shi don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Da yake jawabi yayin taron majalisar bunƙasa tattalin arziki karo na 14, wato dai karo na 141, wanda aka gabatar a fadar shugaban ƙasa da ke Villa Abuja. Mataimakin shugaban ƙasan ya ce gwamnati mai ci na yin komai a fayyace wajen tafiyar da harkokin kuɗi a faɗin ƙasar nan. A wani ɓangare kuwa, gwamnan babban banki ne Kasodo yayi wa taron majalisar jawabi kan rarar kuɗi da ɗanyen mai da ake da su da kuma ci gaban da ma'ajiyar ƙasar nan ta samu. To kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta duba yiwuwar amincewa da ƙudurin dokar haramtawa yan wasan guje-guje yin amfani da ƙwayoyin ƙara kuzari da sunan inganta ƙwazonsu na wasannin da suke gabatarwa. Roƙon shugaban ƙasar na kunshe ne cikin wata wasiƙa da ya aiki da ita ga majalisar, wanda mataimakin shugaban majalisa Barau Jibrin ya karanta. Shugaban ƙasar ya amincewa da ƙudurin dokar zai ba da damar kafa hukumar yaƙi da amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari a tsakanin 'yan wasa a ƙasar nan. Kazalika an aiki da makamancin wannan ƙuduri a zauren majalisar wakilai ta hannun mataimakin kakakin majalisa Benjamin Kalu, wanda ya karanta wasiƙar. Hukumar sadarwa ta ƙasar CC ta gargaɗi Najeriya kan siyan layin waya da aka yi wa rajista saboda dalilai na matsalar tsaro da ake fuskanta.
A wani saƙon shawarar da ta wallafa a shafinta na X a yau, hukumar sadarwar ta bayyana cewar yin amfani da layin wayar da wani ya wa rajista jifa ne kawai cikin babbar matsala. Hukumar sadarwar ta ce a mafi akasarin lokuta yin amfani da irin waɗannan layuka na jefa mutane cikin matsaloli sojan gona da ayyukan damfara da kuma fashi da makami da dai sauransu. Kwamitin Majalisar Wakilai kan makamashi ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta umarci kamfanin samar da wutar lantarki na Niger Delta da ma sauran masu ruwa da tsakiya ɓangaren da su kawo ƙarshen matsalolin rashin wuta da ake fama da shi a wasu ɓangarori na jihar Bayelsa cikin gaggawa. Shugaban kwamitin, Honorable Victor Nwokolo, shi ne wannan kira a yau yayin wata ziyarar da ya kai fadar gwamnatin jiha. Kwamitin ya kuma gargaɗi kan siyasantar da harkokin samar da wutar lantarki a faɗin jihar. Yayin da yake mai da martani, mataimakin gwamnan jihar Lawrence Orado ya ce gwamnatin jihar tana da manufar yin amfani da dokar lantarki da matsalar dokoki ta ƙasa ta yi wa gyaran fuska ta hanyar yin haɗin gwiwa da masu saka hannun jari a ɓangare domin samar da wutar lantarki a faɗin jihar. Tunanin kuwa, Majalisar Shari'a ta ƙasa ta ɗauki matakin aikewa mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya da mai shari'a GB Bilkis Olakwaso na babbar kotun tarayya da ke zamanta jihar Delta da kuma mai shari'a Amina Shehu ta babbar kotun tarayya da ke jihar Yobe takardun gargaɗi. Ana zargin masu shari'an da aikata laifuka da suka shafi rashin da'a a yayin zaman majalisar karo na 105 da gudanar a ranar 15 ga watan da kuma 16 ga watan Mayun da muke ciki, wanda gudanar ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalai mai shari'a Olukayode Ariwoola. Ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran majalisar Oji ya fitar mai ɗauke da kwanan wata 16 ga watan Mayun 2024 kuma ta zo ga hannun manema labarai da safiyar yau, an haramta daga lakar kafar Eko da kuma Breakers har sai bayan shekaru 2 ko kuma 3 masu zuwa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar bayar da belin jami'in kamfanin kirifton nan wato Tiger Gambrian, wanda ya shafe fiye da kwana 40 a tsare a gidan yarin Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja. Yayin da yake gabatar da hukuncin, mai shari'a Emeka Nwa ya ce nazarin da takardar neman belin da aka gabatar masa, to sai da ya ce akwai yiwuwar Mr. Gambrian zai iya tserewa idan har aka bayar da belinsa. Hukumar EFCC ne dai ta gurfanar da jami'in tare da abokin aikinsa Nadim Ajirwal da kuma kamfanin Minatsin a gaban kotu bisa zarge-zarge biyar masu alaƙa da almundahanar kuɗaɗe da ya kai kimanin dala miliyan 35.4 a shafin kamfanin. An dai fara shari'a ta yau ne kan almundahanar kuɗi ta hanyar gabatar da shaida daga hukumar kula da hannayen jarin ƙasar. A makon da ya gabata ne dai shugaban kamfanin ya zargi wasu jami'an gwamnatin Najeriya da neman a basu cin hanci dala miliyan 150 domin kashe wannan magana. To kada da ku sha'afa, labaran na zo muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp.